Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala ahlihi wa ashabihi wa man ihtada. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwa musulmi. To insha Allah yau za mu ɗora akan wasu tambayoyi da aka yi mana game da yawan ƙarfin sha'awa a lokacin sanyi. To, da farko dai mu sani cewa Ubangiji lokacin da ya yi niyyar halittar Annabi Adamu, sai ya samar da yanayi guda biyu, wato shine yanayin zafi da kuma yanayin sanyi. To kuma abin da nake so masu sauraro sani cewa a fa wannan lokacin babu ƙasar ma da Allah zai samar da Annabi Adamu da ita, amma sai da ya samar da yanayi guda biyu domin ya samar da ƙasar ta cikin wannan yanayin. To da ya samar da yanayin zafi da sanyi, sai Ubangiji sai canja wannan yanayi na sanyi, sai ya samar da yanayi na ɗanye, wato shine yanayin damuna kenan. Sannan kuma Ubangiji sai ya samar da bushi. To da Ubangiji ya samar da bushi, wa'innan yinika sai suka kasance sun zama guda huɗu. Da su ne Ubangiji ya ringa canje-canje, ya samar da iska a ciki, sannan ya samar da yanayi na damuna a ciki, sannan ya ƙara ya samar da yanayi na mai na ɓangaren iska, wadda idan an halicci Annabi Adamu zai ringa yin amfani da gurin shaƙa. Sannan kuma aka samar da yanayi wato na ɓangaren wuta, wato shine wasu malaman suke raba cewa wato yanayi na ɓangaren hawa'i da ɓangaren nari da ɓangaren turabi, wato yanayi guda huɗu da Ubangiji ya samar da su, wanda kuma dukkanin wani mutum ya ɗauke da wannan ɗabi'u a ciki, sai dai a samu cewa wani ya rinjaya ya fi wani a cikinsa. To don haka da Ubangiji ya halicci Annabi Adamu, sai ya sanya wa'innan ɗabi'u gabaki ɗaya a cikin jikinsa, kuma sai ya sanya wa hanta yanayi na mai na ɗanyantaka, ya sanya wa huhu mutu yanayi na sanyantaka, sannan ya sanya yanayin busantaka a cikin abin da ake kira da adihal, wato sai fasifilin kenan. Sannan kuma ya sanya wannan yanayi na zafi a cikin tumbansa, shine ya samar da wasu ruwaye na ɓangaren narka abincin jikin mutum da kuma gastric acid, da ɓangaren wasu ruwaye bilious da renin da pepsin da kuma hydrochloric acid, wanda su ne suke gudanar tafiyar rayuwar mutum a wannan lokaci gabaki ɗaya, wanda kuma idan babu ɗaya daga cikin wani yanayi gabaki ɗaya, to mutum ba zai iya rayuwa ba. Kamar yadda wannan yanayin yake a cikin jikinka, to fa haka wannan yanayin kuma yake canjawa. Yanzu muna yanayin sanyi, to kuma yanzu yanayin damuna zai shiga, haka yanayin bazara zai shiga, sannan kuma yanayin zafi zai ringa canjawa. To ana samu cewa wannan yanayin ma a jikinka yake, kuma idan aka samu cewa wannan wani yanayi ya fi wani yanayi ƙarfi kuma ya canza daga ainihin ɗabi'arsa, to shine fa ainihin abin da ake kira da rashin lafiya. To don haka wannan ɗabi'a ce da Ubangiji ya sanya wa mutum cewa ya fi ƙarfin sha'awa, kuma ya fi ma wani sa'in dogon zango. Idan yana zuwa ga iyalin shi sau ɗaya, to fa idan sanyi ya zo ƙarfinsa yana ƙaruwa ne, ya tafi zuwa yana iya zuwa zango uku ko kuma zango biyu. Don haka wannan yanayi ne da Ubangiji ya halicci dukkan wani ɗa namiji mai cikakken lafiya naturally, ba wai magani yake sha ba. Don haka kana tafiya da wannan yanayin a tare da kai ne. To wannan shine amsar tambayar a taƙaice. Sannan kuma ƙarin bayani za mu yi game da wannan, su ma mata Ubangiji ya sanya musu wannan abun, to amma su sha'awar su tana yin ƙasa ne lokacin sanyi, shine ta namijin take yin increasing ta yi sama, su kuma tasu tana samuwa ta yi ƙarfi, su buƙatar namiji a lokacin zafi, wanda kai kuma a wannan lokacin ne to fa sha'awar ka take yin baya. Wannan zuwa sau uku ko sau biyun da kake ba za ka iya yi ba, sai in kana da ingantaccen lafiya ne za ka iya yin sau biyu, amma sau ɗaya za ka shi kenan ba za ka ƙara yin wani abu. To su kuma a wannan lokacin sun fi buƙatar da hana mu, saboda su ma natural behavior ɗinsu daga Ubangiji take, ba wani magani suke sha ba komai ba, a wannan lokacin suka fi buƙatar ɗa namiji. To wannan shine bayani a taƙaice game da wannan amsa da aka yi tambaya aka yi, kuma insha Allah mun amsa ta. Sannan kuma ƙarin bayani ga sauran cututtuka Wanda suke addabar ‘ya'ya maza, wanda mun yi bayaninsu a baya, su ne na ɓangaren wannan low sperm count da ɓangaren a zamana cewa idan aka ce low sperm count, wasu na ɗauka cewa kawai ruwan maniyyin mutum ya kasance baya zuwa sosai. Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi a nan shine idan mutum ya je yi semen analysis, wato gwajin ruwan maniyyi, a cikin ruwan maniyyi akwai chromosome and spermatozoa, wato ƙwayayen halitta wanda su ne ainihin abin da yake iya samar da ɗa. Idan akwai ruwan maniyyin babu wannan ƙwayayen halitta, to mutum zai kasance ba zai iya haihuwa ba gabaki ɗaya. To wannan matsala ta rabu kashi biyu. Akwai abin da ake kira da azoospermia. Ita wannan matsala ta azoospermia zai kasance cewa akwai ruwan maniyyin amma babu ƙwayayen halitta na spermatozoa and chromosome. Za ka ringa fitar da ruwan maniyyi mai yawa, amma kuma zai kasance ba za ka iya haihuwa ba. Sannan akwai oligospermia. Oligospermia akwai ruwan maniyyi, sannan kuma akwai chromosome ɗin, akwai spermatozoa, amma kuma bai kai adadin count ɗin da ake buƙata a jikinka ba wanda zai iya samar da ɗa. Wato ana buƙatar zauna cewa ka samu miliyan 15 a jikinka zuwa miliyan 20. Mutum ma mai lafiya ne kan iya ƙwayan halitta kan iya kaiwa miliyan 30, har wasu ma idan sun koyi sosai suna cin abubuwa masu inganta jikinsu, to yakan iya kaiwa miliyan 50 ma wasu. To idan ya kasance kuma ya yi ƙasa ga wannan abubuwa, to fa yakan iya haifarwa da mutum matsaloli daban-daban. To wannan shine bayani da za mu iya yi a taƙaice game ga wannan matsala. Sannan kuma akwai matsala ta ɓangaren low of sexual desire, ɓangaren ƙarancin sha'awa, wadda tana damun mutane ita ma a wannan lokaci, wadda ita ma mun yi bayanin ta a baya da kuma abubuwan da suke haifar da ita. Sannan kuma akwai matsalar low of manpower, wadda take faruwa sakamakon rashin lafiyar jijiyoyi na dorsal vein da artery. Sannan kuma akwai watery sperm, tsinkewar ruwan maniyyi, wadda muka yi bayani a baya cewa yawan cin yaji sannan da shan lemon tsami da yin amfani da gishiri yakan iya narka wannan ruwan maniyyin, ya canza da kamanninsa, ya rinka haifarwa da mutum wannan mai narkewar ruwan sperm. Sannan kuma akwai abin da ake kira da spermatogenesis, wanda suke cikin Leydig cell da Sertoli cells, wanda suke kula da ɗaukar zafi na ruwan maniyyi. To shi ma yakan iya kasancewa idan ya zama cewa baya shi ke providing ɗin sanyi da zafi, idan ya zama cewa bai da lafiya, baya daidaita sai da ya kamata, to daga nan mutum zai iya haɗuwa da wannan matsala ta tsinkewar ruwan sperm. To wannan shine bayanin insha Allahu a taƙaice. Na haka ga dukkanin wanda yake neman ƙarin bayani ko tambaya ko neman fa'ida, to insha Allahu zai iya neman mu a number waya kamar haka: 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.